Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin sabon kuma ƙayataccen labarin wanda ni Mama Aslam zan gabatar muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dogon layi ne sosai kamar irin na kowace anguwa ta masu matsakaicin ƙarfi. Hagu da daman layin gidaje ne a jere na masu matsakaiciyar rayuwa, waɗanda ba su cika mugun kyawu ba, kamar yadda kuma ba su yi lalacewa da rashin kyan gani ba, duk da cewa wani gidan ya fi wani kyawu, kamar yadda kowa da irin yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara masa matakin rayuwar da zai wanzu a kai. Yawancin gidajen flat ne masu soraye, masu ginin bene daga cikin su 'yan ƙalilan ne. Hakanan gaban gidajen akwai kwata wadda ta fi kowane ƙofar gida, sai dai kuma a rufe take da slab. Duk da cewa za ka ga ɗaya biyu na wani gurbi da babu slab ɗin. Gurbin da ke nuni da cewa cirewa ya ko kuma karyewa ko kuma an tsige shi ne bisa ƙarfi da yaji. Da kuma ƙiriniya irin ta yara, wanda bisa dukkan alamu ma slab ɗin an haɗa taro da sisi ne daga mazauna layin aka gina shi. Daga can tsakiyar ƙarshen layin wanda za ka iya karya kwana ta shiga da kai wani layin daban. Dandazon yara ne a tsaye carko-carko suna ta hargowa. Idan daga nesa ne ka taho, za ka iya hangen yadda ƙura take tashi a wajen, alamu da ke nuna cewa faɗa ake sosai a wajen. Idan ka duba tsakiyar wajen sosai, yara ne guda biyu waɗanda gabaki ɗayansu ba za su zarta shekaru 10 ba. Gabaki ɗayansu yar baƙar dirar yarinyar na ta ƙoƙarin kada abokiyar faɗan nata, wadda idan kai mata kallon farko ba za ka zaci za ta iya dambe haka ba da abokiyar faɗan nata ba. Kasancewar bata kai waccan garin jiki ba, fara ce ba sol ba. Kana iya hangen doguwar sumar kanta mai santsi da ta ɗebi ƙasa da yashi na wajen sakamakon cirewar ɗan kwalin da kanta. Baya ga hijabin ta ci ɗamara da shi tun daga sanda za a fara damben. Iman, Imam, ga malam nan, wata yarinya ta ƙaraso wajen bayan ta ja birki tana haki. Da alama daga wani sashen ta kwaso gudun ta ta kuma tuƙe shi a nan. Sai Iman ɗin ta ji ta, sai ta ƙara himma da hanzari ganin ta yadda Rahama kafin malam ɗin ya zo ya ƙaraso. Ta tabbatar matuƙar bata gama ba ya ƙaraso faɗan ya zo ƙarshe. Haka nan kuma babu makawa ita ce mai laifi a wajen malam ɗin, ko da ko ta fi su gaskiya. Sai dai bata kai ga cimma burin nata ba, ta ji tsawar malam ɗin a kanta. Dattijon mutum wanda aƙalla shekarunsa sun tasamma 50, saye da fararen kaya ƙal, riga 'yar ciki da wando, sai babbar riga malam malam. Kanta sanye da farar rawani, hannunsa ɗauke da buzu da ya naɗe wani abu a ciki. Ɗaya hannun nasa kuma yana riƙe ne da baƙar leda. Ke Hajaru, kin ci gidanku, sake ta nace, ya faɗa cikin kaushin murya, idanunsa duka bisa yarinya. Tun kuɗi Rahama Hajar Iman ɗin ta duka tana kwasar takalmanta da ɗan kwalinta da suka turbuɗe a cikin ƙasa, har ta ɓaci na rashin samun damar murmusa Rahama da bata yi ba. Daidai lokacin malam ya waiwaya ga yaran yana musu faɗan tare da kora kowa zuwa gida. Bayan ya buɗe ledar hannunsa ya fidda alewa ya rarraba musu. Mu je gida ke kuma ƴar ƙaniya, ya faɗa yana ta sakiyar Iman zuwa gida. Suna tafe yana mata sababi har suka isa ƙofar gidan. Ƙofar ɗaya daga cikin gidajen da ke jere a layin. Tun daga ƙofar gidan zaka karanci cewa gida ne na makaranta, ma'ana gidan da ake karantar da almajirai, saboda babbar rumfar kwano da tabarmi da ke malale a saman simintin da ke ƙasar rumfar kwanon. Tun daga malalan simintin tabarmar da ke shimfiɗaɗɗu zuwa ƙasar da ke gaban gidan a share wajen yake fes. Kai ka ce lomar tuwo za ta faɗi ka duƙa ka ɗauki abin ka ka ci saboda tsabar tsafta. Da hanzari almajiran da ke zaune a wajen, waɗanda ba su fi biyar ba, suka miƙe. Sannu da zuwa malam, duka suka furta. Ɗaya daga cikinsu ya matso yana niyyar karɓar ledar hannun malam ɗin, sai ya dakatar da shi. Yi zaman ka Habu, ina su Haladu? Ya jefa mai tambaya, ya jefa tambayar ga ɗaya daga cikin mazauna wajen wanda ya fi su girma da wayo. Ba su dawo ba tukunna, amma na san suna hanya. Kai malam ɗin ya jinjina tukunna. Shikenan, ku fara shirin sallar magariba, duk wanda ya dawo kada ya fita. Ina son ganin ku gabaki ɗayan ku. To malam, suka amsa masa cikin girmamawa, sai ya juya ya sa kai zuwa sauran gidan. Faffaɗan tsakar gida ne mai yalwaci sosai wanda ke ɗauke da bishiyar mangwaro da babu kamar ta a unguwar. Wata iriyar bishiya da Allah ya sanya wa albarka, mai yawan fidda 'ya'ya masu daɗin gaske da kuma da kusan kowa yake amfana da ita. Ɗakuna biyu ne daga hannun damanka wanda suke falle ɗaya da kuma rumfa da uwar ɗaki, sai wasu da suke kallon ka kana shigowa gidan, su ma rumfa da uwar ɗaka ne gabaki ɗayansu. Baya ga wani babban ɗakin falle ɗaya da ke soron gidan. Gab da sauran gidan a nan rijiyar gidan take, mabociyar ruwa mai kyawu da kuma sanyi, wanda koda da rani ne nata ba ta kafewa. A nan kusan duka 'ya'yan unguwar ke ɗiban ruwa idan aka shiga yanayi na rani wanda ake yawan samun kafewar rijiyoyi da kuma Janyewar ruwan famfo. Banɗakin sa daga can ɗan wani sakaye sai kicin da ke tsage kaɗan daga ɗakunan su. Yadda ƙofar gidan da saurayen shi suke kal haka cikin gidan yake. Komai a killace cikin tsafta a kuma muhallinsa. Da ƙofar kicin ɗin wata farar mace zaune saman kujera ya tsugunno sanye da wata 'yar jar atamfa da ta ƙara ma hasken ta kyawu. Duka duka matar shekarunta na haihuwa za su yi 40, sai dai da alama ita ɗin ma abokiyar tsafta ce da kuma ado. Kwando ne a gabanta wanda ke cike da alayyahu tana tsinkewa baya ga albasa ta gama yankawa tuntuni. Cikin sauri sauri take aikin, da alama bata saba kaiwa dare kamar haka ba bata gama abincin dare ba. Sau ɗaya ta ɗaga kai ta kalli Iman wadda ta shigo tana kurshe kan kuka, ta bi takalman ta riƙo a hannu saboda tsinkewar da ya yi. Sai ta mai da kanta ta ci gaba da aikin ta kamar ma bata san da wanzuwarta ba. Abin da ya sake tunzura Iman ɗin, ta yi zaman yan bori a wajen tana ajiye takalman nata a gefe tare da sake buɗe muryarta tana sakin kukanta. Ko ɗagowa ta sake kallon Iman ɗin ma bata ba saboda irin wannan koke-koken da rigimar ta banza da wofi ba yau ne faru ba a wajenta. Kusan kowa na gidan ya san da zaman wannan har zuwa sadda malam ya sallama ya shigo. Sai ta ƙoƙarin rage sautin kukan nata ta hau zazzara idanu. Da malam ɗin ya kalle ta, dariya ta bashi, amma sai danne ya mai da kansa ga matarsa Safiya da ake kira da Inna. Wannan tuni ta miƙe tana masa sanda zuwa bayan ta ajiye aikin da take ta ƙaraso ta rasa ta karɓi ledar hannunsa. Yanzu ke Hajaru ba kya jin faɗa kenan ko? Malam ɗin ya faɗa yana kama kunnensa da hannunsa ɗaya. Sau nawa zan hana ki faɗa da yara? Ina cewa ko sati ba a yi ba da kuka faɗa da Asma'u. Na ja miki kunne shine har kin manta ko? Tsuru tsuru ta tana raba idanu, tsoron yadda malam ke ta fiddo mata manyan idanunsa irin nata ya shige ta. Takan jima har matan ta ma manta kafin malam ya sa hannunsa ya dake ta. Duk ranar da ya dake ta ɗin kuwa lallai ba shakka ta ƙure shi ne, kuma fa za ta ji a jikinta. Daga yau ba zan sake miki magana ba, amma zan saki a mari idan baki wasa ba. Ya ƙarashe magana yana sakin kunnen nata. Inna da tun ta kuma bisa aikin ta tana sauraron sa, haushi sosai yake cika ta kan yadda malam ɗin ba zai iya zagewa da ki Iman sosai kamar yadda take so ba. Sai dai kawai ɗan gaya mata cewa duka baya tarbiyya kuma ba shi ke gyara yaro, sai dai ya ɓata shi. Nasiha da kuma nusarwa su ne suka kamata. Sanda gida ya mata kamar yadda ya saba yana tambayar ta kowa lafiya, ta amsa masa da lafiya ƙalau. Wannan kusan ɗabi'arsa ce, mutum ne shi managarci wanda yake matuƙar kula da iyalinsa da ma buƙatunsu bakin gwargwadon ikonsa. Abinci, abin sha da sutura duka bai yarda sun fi ƙarfin iyalinsa. Komai ƙanƙantar abu ya ɗauke wa gidansa, sai duk da haka bai hana Inna sana'a ba saboda sanin muhimmancin ta ga ɗiya mace. Gangara malam ya ɗaura alwala ya mai da rawaninsa yana shaidawa Innar zai sake fita ba zai shigo ba har sai ya idar da sallar isha'i. A da lafiya, Allah ya tsare. Ta san ya faɗa haka ne don kada ta damu da rashin gama abincinta a kan kari, shi ya sanya ya fita ya bata sarari don ta samu ta kammala a natse. Fitan malam ɗin kamar jira Hajar take yi ta sake buɗe baki da sabon babin kuka. Abin da ya ƙulla Inna sosai, sai ta ƙoƙarin danne zuciyarta don kada ta kai wa Hajar ɗin hannu, amma ko alamun sassauta kukan Hajar ɗin bata yi ba. Abin ya dinga tunzura Inna kenan. Ta ji babu makawa sai ta jibgi Hajar ɗin sannan za ta ji sassauci. Don haka ta saki dambun da ta gama haɗawa tana mai da shi madambaci hawa na biyu ta miƙe a fusace. Mallam na gyara hannunsa daga ƙofar fita daga gidan yana magana da wani babban ɗalibinsa Sahabi. Ya ɗaga kansa hankali sanda ya fara jiyo muryoyinsu, duk da cewa ba su kai ga ƙarasowa inda yake ba, amma kuma har zuciyarsa ta tafi inda suke. Su ɗin ne kuwa matasan yara su biyu ne tafe suna jere da juna, dukkanin su shekarunsu ba za su wuce 17 ba. Yanayin fuska da kuma yadda suke tafe cikin raha zai iya sa mutum ya ce ‘yan biyu ne, sai dai kuma kamanni da suka yi matuƙar sha bamban a tsakanin su zai sa ka gane ba twins ɗin ba ne. Matashin farko ya ɗara ɗan uwansa fari da haske da kuma tsawo kaɗan, wanda idan baka da lura ma ba lallai ne ka gane hakan ba. Yana da zagayayyar fuska da madaidaicin hanci mai tudu, siraran leɓɓa masu kyawu da kwantaccen gashin gira, duk da cewa akwai sauran shekaru masu tarin yawa a gabansa, amma kuma sai gashi saje ya fara fito masa sosai, alamun da ke nuna da cewa mutum ne mai yawan gargasa, don sumar kansa ma kawai ta nuna alamun haka. Wani irin idanu gare shi kamar na mai jin bacci, sai dai idan kuma ya buɗe su sosai zaka fahimci manya ne, suna da girman su, duk da bai gama girman sa ba, amma kuma zaka fahimci shi ɗin dogo ne. Ya fito daga jinsin yaren da suka fi alaƙa da Fulani, yana sanye da riga t-shirt mai kwala mai gajeren hannu, sai wani wando jeans wanda ya ɗan yi fari kaɗan, ƙila saboda yawan morarsa da yake yi. Sai dai kana kallon jikinsa ka san gwani ne wajen tsafta, domin kuwa duk da wani Wuni da yayi wajen aikinsa, hakan bai sa ko da karin gugarsa ba ya ɓace bare a kai ga yin dauɗa. Muhammad Al'amin kenan. Saurayi na biyu shi ma fari ne, don har ya fi ɗan uwansa fari ma. Haka shi ma ba baya ba ne ba wajen kyawu, duk da cewa shi ma shekarun nasa ba su gama bayyana komai ba. Abu guda da yake sake bambanta su, ya fi ɗan uwan nasa garin jiki. Shi kuma shadda ce a jikinsa, duk da cewa ba wata ta a zo a gani ba ce ba, amma shi ma fes yake, sai dai hannunsa da ya yi baƙi saboda aikin gyaran mota da yake koya a wani gareji. Umar Faruk kenan, wanda ake kira da Faruku. A ladabce dukkanin suka ƙarasa daura da malam ɗin suna masa barka da yamma, fuskarsa faɗaɗe da fara'a, zuciyarsa kuma cike da alfahari da su, yake amsa musu da "Yauwa, ya wajen aikin?" "Alhamdulillah," suka amsa kusan a tare. "To masha Allah." Sai suka miƙe suka nufi cikin gida, wanda al'adar ce kowanne a kowace rana. Idan suka dawo gida lokacin irin wannan, ba sa shiga ɗakin da ke soron, wanda shi suke fara tararwa, har sai sun shiga sun yi wa inna sannu da gida, sun shaida mata dawowarsu. A fusace da ta ciri wayar rediyo ɗinta da ake a gefen ta, wadda ko awa 2 ba a yi da kawo ta daga gyara ba. Aikin da ya kashe mata yasa ba ta samu tashi ba bare ta miƙe ta miƙa ta ɗaki. Sai ta yi kan Iman cikin fushi tana faɗin, "Barna da keki da kyawu, sai ki kukan mai dalili." "Don Allah innar mu." Kalmar da ta ratsa kunnensa kenan, wanda ya sanya ta tsayawa cak daga dukan Iman da ta yi niyyar yi. Ko da bata juya ba ta san waye. Ba yau ta fara jin haka daga bakinsa ba, matuƙar yana gida, matuƙar kuma yana kusa, baya yarda a riƙe ta. Ya gwammace ya hora ta da sassauƙar hanya, amma baya ƙaunar a ɗaga hannu a dake ta. Kafin inna ta gama miƙewa tsaye daga durƙusan dukan da ta shirin yi mata, tuni har ita Iman ɗin ta miƙe da hanzari, ta kuma falla da gudu ta inda Alamin ɗin yake tsaye. Kafin ta iso ya duka ya kuma yi wa jikinsa garkuwa da hannayensa, saboda ya san tana zuwa ɗin jikinsa za ta faɗa da shagwaɓar nan tata. Abin da ya jima da ya mata shamaki da aikin da aikata shi kenan, saboda yadda a kullum take ƙara girma, shekarunta kuma suna daɗuwa. Ile ko tana zuwa abin da ta shirya yi kenan, sai dai ya sanya hannayensa ya riƙe nata hannuwa. Ta sakar masa kuka cikin sigar lallashi ya fara magana. "Ya isa haka, ya isa, kar ki bari a ga hawayenki mana." Yana magana ne tare da sanya gefen ɗan kwalinta yana goge mata fuskar. Sannan ya miƙe daga durƙusan da ya kama hannun da suna takawa zuwa tsakar gidan. Tsaki ya ji daga bayansa, ya kuma san ba kowa ba ne illa Sadiku, wanda ya tabbatar da cewa zuciyarsa ya matuƙar kaiwa nesa, da kuma ƙara da ya masa yau. Banda haka tabbas ya sani da tuni ya jima da kai hannu jikin Iman ɗin, kamar yadda ya saba duk sanda wani abu irin haka ta faru. Yana riƙe da hannunta suka ƙarasa inda inda ke tsaye daura da ƙofar kicin, ya rusuna yana faɗa, "Barka da gida inna." Yana kuma ajiye mata ɗaya daga cikin baƙaƙen ledoji guda biyu da ya shigo da su. "Barka ka dai Aminu, ya wajen aikin?" "Alhamdulillah inna." "Masha Allah, Allah ya ƙara albarka." Faɗa tana ajiye kallonta kan ledar da ya ajiye tura a gaban inna. "Alhamdulillah inna," ya amsa mata, sai dai hankalinsa yana kan Iman wadda har yanzu take kumburi. "Me Iman ta yi inna?" Lamin ya maida dubansa ga innar bayan ya ɗauki idanunsa daga kan Iman ɗin. Sai da inna ta taɓe bakinta sannan ta ja ledar ta fara buɗewa kafin ta bashi amsa. Amsar da ta san koda ta bashi babu abin da zai sauya da zani. Faɗa dai faɗa dai ita da yara, faɗan da kuma kai da kanka sai da ka raba shi. Amma malam ya ganta da yara bata haƙura ba. Ita ba za a gaya mata ba kenan ta ji. Kansa ya juyar ga Iman ɗin take sake tala baki tana shirin fara wani sabon kuka. "Me yasa ka Iman? Ina cewa ni da malam duka mun raba wannan faɗan ko?" Cikin muryar da ke nuni da cewa tana gab da sake sakin wani sabon kuka ta ce, "To ba su ne ba da na fito sai suka fara tsokana ta, bayan kuma ni ban kula su ba. Wai ido na irin na mage." Ƙaramin murmushi da ya sake ƙawata fuskar shi ya saki. Yana kuma duban ƙwayar idanunta da take magana a kai. Tabbas ƙwayar idanun nata da ma eyelashes ɗin nata ba irin na kowa ba ne ba, wanda yasa yara da yawa suke tsokanar ta. Wanda ita kuma ta tsana kenan, yake kuma yawan haɗa ta faɗa da yara. Ta sha sanya kuka akan cire mata idanunta a sauya mata wasu, saboda yadda yara suke tsokanar ta. Ko kallon ta inna ba ta yi ba, Alamin ɗin ne sake tsayawa ya lalace wurin bata haƙuri da kuma lallamanta, tare da ƙoƙarin yi mata bayanin cewa ba ciwo ba ne ba. Cikin nutsuwa ya tattara hankalinsa a kanta. "Sau nawa zan ce ki daina damuwa? Dukkan muna son ganin ki haka, kuma ke mai kyawu ce. Ba ki ga duka kin fi su kyawu ba ne ba? Ke ta daban ce, kin ji ko? Ki daina damuwa da abin da za su faɗa." Murmushi ta saka kamar kowane lokaci idan yana rarrashin ta irin haka. Sai dai ta gyaɗa kai kawai tana murmushi. Abin da ya sanya dimples ɗinta na hagu da dama loɓawa, sai shi ma ya biye mata wajen sakin murmushi. "Aminu, an kira sallah, ka tashi ka yi buɗe baki, ka rabu da wannan sakarya."
Cewar Inna tana turo jog na ruwan sanyi da ta jefa ƙanƙara gabansa. Waiwaiwa ya ɗauki ruwan kana ya miƙe dubi Iman. Zan je sallah na dawo. Ina tsaraba ta? Ta faɗa a shagwaɓe tana langwaɓe wuya tun kafin ya ƙarasa maganar da yake yi. Murmushi ma ya sakar mata, shi kansa yana yaba rigima irin na Iman. Shi sa ya babu wanda suke shiri da shi kaf gidan sai shi shi kaɗai, sai kuma malam wani zubin. Zan tawo miki da ita, ya amsa mata yana shirin ɗaga ƙafarsa. Ƙaniyarki, ke me yasa kullum baki hankali ne? Idan na iso wajen sai na ɓalla mata ɗan yatsa, laifinsa da yake biye mata ai. Sadiku yana gama ɗaura alwalarsa a bakin famfo ya faɗa bayan ya zub da ruwan kuskure baki da ya gunsa. Yana warware dogon hannun rigarsa tare da jefa wa Iman ɗin harara kamar idanunsa za su zazzago ƙasa. Amma dai yana cewa ba da kai take bare ko to babu ruwanka. Alami ya faɗa yana watsa Sadiqun nashi idanuwa sanda ya zo gab da shi zai fice daga gidan zuwa ƙofar gidan don miƙa malam ƙofar ruwan sanyi su yi buɗe baki an a tare kamar yadda suka saba kusan dukkanin suna azumin Litinin da Alhamis. Hatta da Iman ƙaramar su ta fara yau ɗin ne kawai dai ya zama da shi da Alami da malam ne kawai suka samu damar yi. Sadiku ya zazzaɓi na kwana 2 bai jima da warwarewa ba, abin da yana shi kenan. Ita kuma ina uzuri irin namu na mata, sai kuma Iman wadda tun safe Alami ya ɗaure mata ƙarƙashi kan cewa yau akwai rana. Ta sha ruwa abin ta kawai, bari sai ranar Alhamis ta yi. Inna ta ta mita har ta haƙura ta sanya musu idanu. Idan da sabo ta saba da wannan ɗabi'a ta Alamin da Iman, ba ma ita ba. Duk wanda ya rayu da su ko da na 'yan kwanaki ne sai ya fuskanci haka. To ba su shigo gidan ba su duka sai bayan sallar isha saboda suna tsayawa ɗaukar karatu wajen malam cikin almajiransa. Hannunsa riƙe da baƙar leda wadda ta miƙo wadda take ta maiko ɗauke da awara mai zafi da ta sha cabbage da yaji mai uban yawa. Daidai lokacin da Iman ke zaune a gefen tabarma tare da innar wadda ke lazumi bayan ta gama tata sallah. Abincinta na gefe bata taɓa shi ba. Inna tana ankare da ita amma kuma bata kula ta. Iman ɗin irin yaran nan ne da ko kaɗan ba sa ƙaunar abinci. Lokacin har sai inna ta ajiye madoki kusa da ita sannan za ta ci abinci. Wannan dalili yasa ba ta da kuzari ko kaɗan, kusan duka sa'anninta sun fi ta girman jiki. Tana jin sallama Lamin ta miƙe daga shirin kwanciyar da take ya ƙaraso gefen ta ya zauna ana ajiye mata leda awara. Fuskar ta a wadace da murmushi ta janyo leda ta fara buɗewa tana cewa, "Na gode ya Al'amin." Shi ma murmushi kawai ba tare da ya amsa ba. Suka bi ta da kallo sannan ta miƙe zuwa kicin da alama plate ɗin da za ta juye awarar take nema. Kusan lokaci ɗaya suka ɗauke idanunsu shi da Inna. Sai Inna ta ajiye carbin hannunta gefen da duma tana cewa, "Zauna Aminu." Sabule slippers ɗin kafar saye ya zauna daga gefe cikin yanayi na natsuwa. Me yasa ko da yaushe sai dai kai ta biye wa shirmanta ne? Ta yaya ku da kuke nema ya kasance ko da yaushe baka da aiki sai ɓatar mata da kuɗi? Yanzu me laifin dambun da ba za ta ci shi ba sai dai awara? Murmushi suke kawai sannan a natse ya ce, "Inna, mu ɗin mu ne dolan Iman, mu ya kamata a ce mu yi mata dama. Idan ba mu yi mata ba waye zai mata? Kuma ba ta roƙon kowa a waje sai mu da muke yayyanta. Kuma ma amfanin neman kenan Inna. Iman ba wani abu take tambaya ba da ya wuce ɗan abin marmari." Kai kawai Inna ta rausayar, dama ta san za a rina in dai Lamin ne. Wannan ba shine karo na farko ba da magana irin wannan ta ratsa tsakaninsu ba. Ta rasa wace irin ƙauna da kulawa ce wannan da yake Iman, duk da cewa sun kyautata masa matuƙa da gaske. Kyautata da duniya ma ta shaida da haka, amma kula da Iman ke samu daga gare shi ta musamman ce. Da kura ta matsa wajen ganin cewa ta hana shi ko kuma ya rage, ta san ɓata bakinta ne ma kawai za ta yi. Lamin ɗin ba zai sauya ba. A nata hasashen da ganin kamar ya kamata ya rage ɗin ne, tunda ko babu komai akwai yayarsa da ke aure a ƙauyensu, wadda wasu nauye-nauye nata da na yaranta duka ya ɗauke bisa wuyansa. Kasancewarsa yaro ne Jangwarzo mai himma, ƙoƙari da kuma neman na kansa. Komai daɗi komai wuya kuma komai rintsi, kwata-kwata bai san wata kalma ta lalaci ba, san jiki ko kuma ƙiuya da ganda ba. Dukkan wani aiki da zai samar masa da kuɗi na halak yana tallafarsa ya kuma karɓe shi hannu biyu biyu ya babu girman kai, babu ha'inci ko kuma son jiki. Shikenan, Allah ya muku albarka, Allah ya jagora ya sa albarka a neman ku. Amin inna, amin, ya faɗa yana jin daɗin addu'a. Uwa ce mai yawan addu'a ga 'ya'yanta. Komai yanƙanta alkhairi idan suka yi, bakinta baya gajiya da yi musu addu'a dare da rana. Duk sanda ta yi masa addu'a sai ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Ƙasar ransa ya rasa mahaifiyarsa tun hankali bai fara riskarsa ba, sai gashi Allah ya musanya masa da wata makwafinta a sadda bai yi zato ko tsammani. A lokacin da ya ɗauke haso ya kuma ɗebe tsammani daga dukkan samun wani tattali.
Kulawa ko kuma jin daɗi. Cikin tausayi da kuma jin ƙai na Ubangiji ya haɗa sa da wasu makwafin iyayensa. Daga inda take zaune take bin su da kallo sanda ya karɓi aurar da kansa ya juye cikin farantin roba da Iman ɗin ta ɗauka. Sannan ya zauna yana gutsura mata ɗaya bayan ɗaya yana miƙa mata tana ci suna hira. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar cewa lallai akwai shaƙuwa mai.